Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Juma'a 23 ga watan Zulqa'ida, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wacce ta yi daidai da 31 ga watan Mayun shekara ta 2024 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya dai yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Hukumar nan da waɗannan sojoji 15 da na 16n su Cani suka kafa domin biyan buƙatar kansu da kansu, wadda aka fi sani da suna Kwaldef. Ta yi abin da ake ce ma bakin rijiya ba wurin wargin makako ba ne. Sanin kowa ne da yawa daga cikin al'ummar wannan ƙasa ta Jamhuriyar Nijar na kuka da ita wannan hukuma ta Kwaldef, tana karyawa inda ba gaba, tana take hakkin ɗan adam. To sanarwowin da lauyoyi suka yi ta yi game da ita wannan hukuma ta Kwaldef nuna cewa tana aikata ba daidai ba. Sakamakon zarge-zargen da take yi ma mutane nan da can na cewa sun ci kuɗi ko sun yi handama da babakere, ba tare da an ba lauyoyinsu damar su zo su yi kariya zuwa a gare su. Duk lokacin da Kwaldef ta kira mutane, sai a kwatanta ma ka biya ko a kai ka gidan kasu, ko kuma ka yi alkawarin za ka biya a shafa maka lahiya. Babban abin da ake zargin mambobin ita wannan hukuma ta Kwaldef shine su ba abin da ya sha musu kai, su daidai duk yadda za a yi su samu ɗan kamashin nan nasu. Mafi yawanci duk alkawulla ne ake yi a ƙyale ni na biya daga baya. To amma duk da haka su sai an son amshi commission. Hakan ga Kwaldef take tahiya. Cikin watan Maris kin da ya gabata, wani shugaban gidan jarida ma da suka gayyato suka ce a'a, sai ya zuba miliyan 1.5 saboda an ga sunan shi bisa wata shak sakamakon wata yarjejeniya da aka yi da shi da wata ma'aikata ta gwamnati. Kaka aka yi sunan shi ya hito marmakin a ga sunan jaridar shi. Kazalika daga cikin wasu 'yan kwangila mayya mayya gasam gasam waɗanda suke ta maha ana damawa da su, shi ma Kwaldef ta zare mai idanu sai da ta amshi miliyan 1000 cikin hannun shi wanda ake ba kwangila ta yin hanyoyi. Taɓo nan, taɓo can, Kwaldef ta taɓo wurin da ta aza hannuwanta ta jiya akwai zafi ta shaye. Kaka al'amarin ya kasance? Maitre Sunna, wanda shine shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta CENI, aka buga kururuwa bisa kafafen sada zumunta na zamani da sauran kafafen watsa labarai na cewa ai Kwaldef ta kire shi, hamma ta ce a garkame shi saboda ana zargin shi da yayi almundahana da wasu dubayen miliyaka. Yanzu da lauyoyi suka ji labarin ana ƙoƙarin a ci zarafin ɗaya daga cikin mutanen nasu, suka ce ba su yarda ba. Daman su Kwaldef suna zarginta da aikata laihin ƙin ba mutanen da take zargi damar lauyoyi su kare su. Kuma sa'annan kuɗaɗen da ake zargin cewa ai sun ɓace cikin hannun CENI, yanzu kasancewar akwai waɗanda suna da hannuwa dumu-dumu cikin lamarin tsakanin commission ta logistique da ta transport da ta sécurité da ta communication, inda sun matsa ma Maitre Sunna, to da fa sai an yi tonan asiri. Ya sa dole Kwaldef da CNSP sun jayo da baya musa garin wasu kusu. A wani labari na daban wanda shi ma yake nan yana ɗaukar hankalin al'umma tsawon wata da watanni, shine ci gaba da tumƙa da walwalewar da ta ƙi ƙarewa tsakanin wannan ƙasa tamu mai albarka da kuma makwabciyarta Jamhuriyar Benin. Talakawa bayan Allah suna cikin halin ha'ula'i. Rayuwa tana ci gaba da taɓarɓarewa a dalilin karan aikin da su waɗannan sojoji 'yan kidnapping suka jayo ma wannan ƙasa tamu ana zama na lahiya. Daga baya sai da yawo ta ce da UEMOA sun hidda ma ƙasar mu takunkumi. An buɗe iyakoki. Benin ta ce ta buɗe iyaka ita ma. Amma me ake gani? Babban dogarin kwa da shugaban ƙasa ya ce a tutur. Su ai ba su yarda su buɗe iyaka da Jamhuriyar Benin saboda akwai sojojin Faransa suna nan suna son su kawo musu hari da dai sauransu. Ita dai wagga ta gizo dai ta gaza wuce koki, kullum dai sojojin Faransa. Hakan yasa al'amura suka dagule. Benin ta ce ta dakatar da maganar a yi dakon mai daga gaɓar ruwa ta Seme zuwa kasuwannin duniya.
Abinda nan ma ya jayo tsayayya babba da tashin hankali, saboda kwantarage ce aka samu hannu tsakanin Benin da WAPCO da kuma Jamhuriyar Nijar. Sa'annan su kuma Sinawan suna da kwantara ta musamman, yarjejeniya da abokanan hulɗarsu na kasuwannin duniya da za su saida ma ɗanyen man. Saboda abin da ya kamata a lura a gane, shi mai ba kuli-kuli ne ba ko madara ko biskit. Ballantana a ce za a saida shi irin yadda aka ga dama, lokacin da aka ga dama, ko kuma ga wanda aka ga dama. Yanzu da lallashi da ban magana, Benin ta ce ta yarda jirgin dakon mai na farko da ya zo a cika shi ya tahi da man zuwa kasuwannin duniya, amma da sharaɗin a zamna saman teburi a soma sasantawa. Yau za a ga waɗannan sojoji da suka yi garkuwa da Jamhuriyar Nijar sun tura tawaga, gobe za a gani sun tura, shiru kake ji tamkar an tura bawa garin shi. Hakan bai sa Benin ta yi ƙasa a gwiwa ba. Kuma akwai kayayyakin kula da shi bututun, saboda lalacewa ko kuma takaje takazo ƙarfen nasara baya da tabbas, suna gaɓar ruwa ta Benin. Yanzu Nijar ta liƙe iyaka, babu yadda za a shigo da waɗannan kayayyaki. Hakan ya sa Benin ma ta ɗauki mataki gaba ɗaya baki ɗaya, hatta gaɓar ruwan ma da ake shiga ta kwale-kwale daga ya a tai Malanville ta liƙe. Ba shiga ba hita. Yanzu dai aka ci gaba da tattauna wannan batu, Benin ta turo manzo na musamman, ministan ma'adanai na ƙasarta, ɗauke da wasiƙa cewa Benin ta yarda a zamna a sasanta, kuma ta yarda ta buɗe iyaka, ta yarda a ci gaba da yin dakon man, amma da sharaɗin su ba da bayani a rubuce na cewa sun yarda za a ci gaba da hulɗa tsakanin Benin da Nijar, ko da zancen hitar da man shi kaɗai ne ya gara dankin shi. In ma ba su buɗe iyaka, su ce sun yarda a ci gaba da yin dakon man. Babban dogarin kwa da shugaban ƙasa ya ƙi yarda da wannan manzo na ƙasar Benin Atatur, ya ce baya ganawa da shi, amma ya bar saƙo ya ce a gaya mace ne. Bayan haka shugaban ƙasar Jamhuriyar Benin Patrice Talon ya kito ya yi bayani dalla-dalla. Su Hasinawa ba yarda za su ba, sun kashe kuɗinsu dubayen miliyoyi wajen yin wannan fafalayinkin, a ce kuma su yi asara, suna ji suna gani. To abin da ba a sani ba a sani. Shi ko ga magana in aka ci gaba da kasancewa hakan ga tsayin gwaman jaki, to magana ce wadda sai ta kai gaban kotu. To yanzu ita Benin ta sabke daga kanta, ta ce ko ta yarda duk abin da ya kamata a yi. A yi. Kasancewar ƙa'idodi na kasuwancin ƙasa da ƙasa na duniya ba su yarda ba a yi kasuwanci irin wanga ba tare da an yi magana tsakanin kwastam da kwastam na wannan da waccan ƙasa ba. Kenan dole cilas, ko a so ko a ƙiya, duwan na Benin da na Nijar sai sun zamana an yi yarjejeniya a bi ƙa'idodin transit na shigar da ɗanyen mai zuwa ƙasarsu ta Benin. To kai yanzu Cani in ka ce ka ƙiya, to sai ƙaƙa za a yi laifi bisa kanwa. Shi Cani yana can shibge cikin ɗaki, bai san miyar da ake sha ba, baya gane komi, shi dai abin da ya sa cikin kanshi, bokaye sun ce mai a'a za a zauwa saman jirgi a halbe shi, don haka yau kusan sati 2 babu jirgin soji ko guda da mayar tashi. Sai kwa an biya shi nuwa fa, tunda su ba su yarda su yi asara. Kenan wani sabon jidali ne shi wanga buhun dussa ga girma ba nauyi za a jawo ma ƙasar mu ta Nijar. Aka ta yi gaban shari'a aka kada mu aka ce Nijar ce ta kiya. Ko shekara 100 muna biyan wannan kuɗi da waɗanga mutane suka kashe, su ba su san asara ba. Amma mutane da ba su gane ba sai ana ganin a'a, ai Talon baban zabayan matsu yana son sai an buɗe iyaka. Kare kan shi ne yake son ya yi a shari'ance. Kai Cani kana can kwance cikin ɗaki baka da labarin miyar da ake sha. Bokaye na taimaka bugun ƙasa suna maka ƙarya. Shin iko aka yi cikin ɗaki jama'a kwance nan da can, Cani baya da labarin komi sai ƙaryar da aka zo aka shirya mai. Kuma masu shirya mai ƙaryar ga mutane ne waɗanda sun yi shi ilimi. In suka zo suka tsara ma suka kitsa ma komi da komi, shikenan sai su kai ka su baro. Mun haɗi mun ƙara, ƙasa ba ta da aboki kuma ba ta da maƙiyi. 'Yan teranta ta sani. Ubangiji Allah ya saka ma Nijar da al'ummarta akan munafikai maƙiyan Nijar. Ko su wane ne? In muna ciki, in kuna ciki, in suna ciki, ko wane ne. Allah ya bayyana shi ga hili. Saboda wanga walakanci da ake nan ana yi ma ƙasa ana ta gayyara ta, ya isa haka nan. Barin kashi ciki baya maganin yunwa. Kuma ka diba ka gani kullum in ka shigo cikin ɗakin nan, hoton mutum nawa allake da wa aka fara, ba a fara da kai ba Cani, kuma ba a karewa da kai cikin iyawar Allah. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.